Duk waɗanda aka yi za a gama da su, har sai da Sarki Yaƙi Ali Jodo ya ce shi yana iyawa. Sarkin Musulmi Bello ya ce za ka ce zan iya, amma a bani jama'a da yawa. To aka ce lokacin da ya zo ya riga ya fahimci takon yaƙin Abdulsalam, saboda zai hau tudu ne, idan aka zo waɗannan mayaƙa sai sun shiga sai a musu ƙawanya a kashe shi. Ko da ya zo jama'a da sai ya raba jama'a biyu. Ko da aka zo da waɗancan, kamar da sun ka saba, sun ga an ka sai sun ka shigo sun ha kewaye, sai na baya na kewaye su. To su ma haka aka yi musu, aka murƙushe wanda shi Malam Abdulsalami ya ƙetara Hausa ya yi Bakura. Bayan wannan akwai tawayen ɗan Bauya a Kalambaina can Kabi, wanda ya yi da'awar cewa da shi da shi Abdullahi su biyu da ƙasa, wanda fitina ta yi tsamari. Sarkin Musulmi Bello ya naɗa yaƙi mai ƙarfi da zuwa aka murƙushe wannan fitinar. So haka dai akwai fitinoni da yawa na irin su Gagare da dai sauransu. So bayan waɗannan fitinan na cikin gida da aka murƙushe, wannan hukuma bata tsaya nan ba, ta jajirce domin ba da kariya ga ƙasa da harin da ke zuwa daga waje. Wannan ne yasa Sarkin Musulmi Bello daga Madala Mati ya je gina wurin ribaɗi a Wurno saboda kariya a wannan. Daga cikin misalai ɗaya na abin da ya faru, akwai yaƙin gangami da ya faru wanda yake da misali da kama a ce Gazatul Ahzab, wanda an samu haɗuwar Sarkin Azbinawa Ibara da Sarkin Gobir Ali da Sarkin Katsina Rauda, sun ta yi watanni suna tattara mayaƙa domin su kawo hari su murƙushe cibiyar daular Usmaniya. Sarkin Musulmi Bello yana a Wurno, shi ma ya tattara mayaƙa, bai bari suka same shi ba, aka tarbe su inda suka haɗu a Gawa Kuke. Nan ne aka yi wannan gumurzu, aka halaka su, na aka kashe kusan da Sarkin Gobir da Sarkin Katsina, shi kuma wancan na Azbinawan ya hawas, aka kama saura. Ma'ana dai Allah ba da nasara a kansu. A wannan ne muke ganin wato Sarkin Musulmi Bello har yake ya rera wasu abayat na cin nasarar cewa: "Ala hal ataha anna yawma Gawa Kuke shafa sukman law kanat an-nafsu tashtafi, wa taru ilaina thumma tirna ilaihim, fama huwa illa al-haqqu wal batl mukhtafi." Irin wannan amincin da ya watsu a wannan lokacin ne yasa ɗan leƙen asiri Bature da ya zo, shine Clapperton, irin yadda ya ga yanayin ƙasa cikin aminci in dai ba ana cikin yaƙi ba, ya ba da misalin cewa saboda tabbatuwar tsaro da shari'a, mace tana iya ɗaukar gwal, zinari tun daga ɓangaren yankin ƙasa har zuwa ƙarshe, ba ta jin tsoron komi saboda adalci da aminci. To kaga wannan matsayin shi na kafiri ya ba da wannan shaida, kaga ba ƙaramin abu ba ne. Kenan ana magana mai atrafil bilad zuwa ƙarshe, kamar a ce daga Sokoto mace ta ɗau zinari har Borno ba ta shakka kowa, saboda duk wani ɗan tada kai ba an murƙushe shi. So sa'an nan za mu wadatu da wannan. Ba su kaɗai ba ne, Sarkin Musulmi Bello, kamar da muka ce, tawayen da ya tashi mai yawan gaske, ya tashi tsayin daka murƙushe shi. Abinda Waziri Abdulkadir Maccido yake faɗi a cikin littafinsa a Tabshir Ikhwan bi Akhbar al-Khulafa fi Sudan, cewa ya tawaga ta yaƙi wadda Bello ya aika wurin murƙushe ire-iren waɗannan, Allah ne kaɗai san iyakarta. Amma da yaƙi wanda Muhammadu Bello ya zo da kai nai, shina Sarkin Musulmi, yaƙi 47, bayan yaƙi 14 da ya lokacin baba ne Sheikh Usman, wanda idan muka haɗa za mu ga Sarkin Musulmi Bello ya halarci yaƙi 61 ta mara labira mata duka waɗannan don a samu tsaro. Sai mu ɗan taɓo daga cikin hukumar Hurumi. Hukumar Hurumi ita ma sun kafa ta. Wannan hukuma abinda aikinta shine tabbatar da adalci da zaman lafiya da walwala saɓani Da tabbatar da kwanciyar hankali na al'umma, na zamantakewar al'umma. Kamar da muka sani, har yanzu akwai wannan wato laƙabin na Sarkin Hurumi. Shi ka ƙara tabbata mana wannan. To wannan hukuma wato hukuma ce wadda take shahararriya. An bayyana cewa wanda ya fara kafa ta a musulunci shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, lokacin da shugabantar da bararrensa Usama akan hurumin Rabza. Haka Sayyidina Umar ma ya wakiltar da wato bararrensa Haniyan akan Hima Sarif. To za mu ga cewa a cikin wannan, Shehu Usman a cikin wannan littafi ya bayani akan wato hurumi daban-daban. Ok, wannan takardar ma, ok, ta. Ya yi magana game da abin da ya shafi hurumi na gida, na gidaje. Ko ga gidaje akwai hurumi inda bai kamata mutum ya tsallaka ya wuce ba. Akwai hurumi na gonaki, akwai hurumi na wurin shan ruwa, marmaro ko gulbi. Sa'annan kuma akwai hurumi na hanya. Duka waɗannan abubuwa ne masu tabbatar da tsaro. Idan muka duba su dattijai da suke a wannan wurin, sun san shekaru 30 baya, idan ka zo ga gonaki za ka ga iyaka, har kiwo ana iya bisa gare ta, iyaka gona da gona, saboda akwai masu kula da shi. Amma yanzu rashin wannan yasa wani lokaci sai dai in ka ga duki tsakiya. To babu shakka kaga wannan yana kawo tashin hankali. Sa'annan waɗannan hitinnu da ake fama da su yanzu, idan mutum ya waiwaya baya zai ga cewa inda suka fara tasowa matsala ce ta hurumi. Ko dai su makiyaya, kana jin ana ta labarin hitinar makiyaya da manoma. To wannan matsala ce ta hurumi. Ko dai makiyayan sun ƙetare wurinsu sun shiga, ko manoman sun ƙetare sun share hurumi. Wannan shi yake kawo wannan matsalar. To sai wannan domin tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Za mu ga cewa yanzu sai ka ga duk da hanyoyi mutane na mace, duk akwai masu kula da su. Sakaci da wannan za ka iske akwai inda yake hurumi. Yanzu duk huruman da muka sani ko munan namu tashi, duk ina suke? Za ka iske da idan za a kore shanu da na har zuwa wani gari, akwai burtali wanda nan suke bi har zuwa gulbi. Akwai burtali da suke bi har zuwa inda za su je ba tare da sun taɓa komai. Amma yanzu an canye wuraren, sai dai su hau titi, mai mota ya buge su ko har makiyaya ma ya buge. Ai ta samun haka. To saboda haka akwai buƙata a kalli wannan da idon basira a gyara. Sa'annan sun yi bayanin hurumi na wurin shan ruwa. Idan marmaro ne, a samu zira'i 500. Zira'i 500, in muka ce zira'i yana kai ƙafa da rabi. To kaga kusan ƙafa 700. To ko ce an kai marmaro yana tsakiya, an samu faɗi ko ina ya kai 200, ƙafa 300. Babu shakka an magance hitina. Tsakanin wuri gulbi, gulbi yana da hurumi kamar da Shehu Usman ya kawo nan, zira'i 1000. Kaga ko da gulbin ta ɗauki ƙafa 500, ko ina ana samun ƙafa 500 ga yanzu. To amma yanzu haka ne. Ire-iren waɗannan abubuwan babu shakka kulawa da su ya samar da tsaro a cikin zamantakewar al'umma. Kaɗan kenan. Idan muka koma ga abin da ya shafi wato aminci na addini, malaman jihadi sun yi bayani, sun yaƙi ta'assubanci. Sun yaƙi ta'assubanci. Shehu Usmanu ya faɗa, Shehu Abdullahi ya faɗa cewa duk wanda ya yi wani aiki, aikin nan a bayyane yake ko a ɓoye, in dai wannan aiki yana da asali a cikin Ƙur'ani ko hadisi ko aikin sahabbai, to wannan yana daga cikin ahlus sunna. Kaga ba za a hitar da shi ba. Don haka muka ga cewa malaman jihadi, duk da kasancewa suna intima'i da mazhab na Maliki, ba su ganin hitar wanda yake wata mazhaba da cewa ba cikin ahlus sunna. To babu shakka wannan yana samar da tsaro da aminci a cikin addini.
Ba su tsaya nan ba su malaman jihadi, wato daga cikin muhimman abin da sun ka kawo don samar da tsaro shine kawo aminci na ruhi, al'amnul ruhi. Sun karantar da mutane yadda za su gyara halayensu. Babu shakka muka kalli waɗannan littattafai da suka rubuta na tasawuf, a taƙaice Sheikh Usman abin da ya kawo a ɓangare na uku na ulumul mu'amalat, da abin da Sheikh Abdullahi ya kawo a Minanul Mannan, da abin da Sarkin Musulmi Bello ya kawo a cikin Jala'us Sudur, waɗannan kaɗai sun isa mutum ya wanke zuciya ta, ya bar ɗan maha da leƙen abin da ba nashi ba da kuma taɓa kayan wani. Bilhassil ma za ka ga har zai taƙaita gama abin da an nashi ɗin. To kaga wato sun karantar da mutane yadda za su tsarkake halayensu, su yi amfani da wato su guji halaye miyagu irin su girman kai, ujubi, hasada da ƙeta da sauransu, da kuma halaye na kirki wanda shari'a ta yaba, da dogara ga Allah. Wanda a kammalawa wannan maƙala ta yi tsokaci taƙaita wasu abubuwa muhimmai. Za mu ga cewa malaman jihadi daga cikin abin da suka samar na tsaro, wato sun ayyana ƙabiloli daban-daban su kasance shugabanni da sarakuna, wato domin tabbatar da samun tsaro na siyasa. Haka malaman jihadi sun kakkasa ayyuka na zartarwa ga shari'ar musulunci domin tabbatar da adalci da aminci a wannan ƙasar. Sa'annan malaman jihadi har yau, hukumar jihadi ta ci nasarar murƙushe duk wasu 'yan tawaye na cikin gida da kuma masu kawo hari na waje, sawa'un 'yan tawaye ko waɗanda suka yi ridda. Sa'annan za mu ga irin wato ƙoƙarin da hukuma ta hurumi take da shi da kuma mai yankawa wuri don a zauna ko a yi noma ko wani abu, wato irin ƙoƙarin da suka bai wurin jaye wato jayayya tsakanin mutane da tabbatar da aminci ta kowane ɓangare. Sa'annan za mu ga cewa malaman jihadi yaƙin da suka yi da ta'assubanci, wato nuna ɓangaranci na fahimta ko na mazhaba da dai sauransu, wannan yaƙin da sun kai ya tabbatar da haɗin kai da aminci tsakanin musulmi. Kuma har yau daga cikin, na'am, abin da suka yi na tabbatar da wannan aminci kenan. To a taƙaice za mu, saboda lokaci, kila za mu ɗan tsaya nan. Wa ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Allah shi sanya mun albarka a kuskure da an auku. Allah shi yaye mana, ya shafe shi a zukatan da suka jiya. Abubuwa na amfani Allah ya sa mu aiki da su, ya ba mu aminci da tsaro a wannan ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Da yake fage ne na Professor Agaka da zai gabatar da masu maƙala, to dibin bai wa da shigowa ba, ga lokaci ya kankama, sai kwamiti ya matsayar a gabatar. So saboda haka yanzu Professor zai ci gaba da gabatar da mai maƙala na biyu zuwa kammalawa insha Allah. Bayan kammalawa sai kuma a karɓa a ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan shi zai gabatar da Zakariya Aliyu. يقدمونه بعد أن علقت تعليقا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ne
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. سماحة الشيخ مقدم قادرية بسوكوتو الذي أذكر اسمه بالإجلال، عبد القادر الجيلي. قولوا أدام الله حياته ورعاه. إذا كنا ندعو للأموات الذي انقطعوا من عمله، لماذا لا ندعو للأحياء؟ سماحة الدكتور وهو رفيق عمري الشيخ عبد الله، بروفيسور الذي أذكره بكل إجلال، عبد الله سوكوتو. كان غيابه عن الجامعة أوقعني في وحشة كبيرة. وعلى يساره عدة مشايخ، وعلى يمينه كذلك شيوخ كثيرون، وفي ورائه كذلك شيوخ كثيرون أجلاء، لا سيما الذين كانوا في قبالتي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أتاح لنا هذه الفرصة الغالية لتعلموا وتثقون بالله. في اليوم كنا نقيمه تجديد ذكرى الشيخ عثمان فوديو. وأمس أتاني مجموعة من أصحاب الدراما من قطر، وعقدوا لي معي سلسلة من التساؤلات التي تمس الشيخ وأعماله الخالدة. وهكذا نواصل، نواصل، نواصل. ذلك يوحي إلى أن عمل الشيخ لا يزال إلى آخر الزمان بإذن الله. طيب، المقالة عنوانها مشكلة الشباب وحلولها على ضوء الإسلام. والمقالة تحوي محررها الأستاذ زكريا عمر اليابوي، رئيس مؤسسة البحث والتوضيح لتواليف علماء الجهاد سوكوتو. وعلى تكليف الحميد أسند إلي من لا توزعني مخالفته مقدم أن أقدم هذه المقالة. من قبل جعلوني أن أعلق عليه، سأقرأ نصا منه.
ثم أعود إلى التعليق في 5 دقائق عباد الله.
يا شيخ، الذي يقدمه أنتم تقدمونه.
To, أين هو؟ To, بسم الله، موضوع المقالة، الحمد لله، مشكلة الشباب وحلولها على ضوء الإسلام. أستاذ زكريا عمر يباوي. فالمقالة مناسبة لأن كل ما نقوم به، ما يقوم الناس عن الشيخ عثمان بن فوديو على مدى قرن واحد، كانوا يكتب الناس عن حول الشيخ عثمان، ولكن كل ما يكتبونه كلام يخاطب به كبار العلماء ما يجب عليه وهكذا. أما اليوم الآن شباب، أيها الشباب، فالشيخ عثمان بن فوديو اليوم بيدكم لكي تقوموا بأعمال الشباب، لا سيما يعني أنتم يعني ترفعون شعاره، تكونون أطباء عثمانيين، مزارعين عثمانيين، محامون عثمانيون، تجار عثمانيين. كل هذه هي الأمور، هي المقام الذي يعني سيبينه لنا أستاذ. يقول الله جل شأنه في سورة الكهف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فآووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمره إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله المميزين بالتطهير من رب الرحمن وصحابته المعربين عما في ضمائرهم من نور الإحسان وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان ما نصر الله العالم والمتعلم طلبا للتثبيت. وبعد، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Shugaban wannan zama kuma babanmu, balma ya kai kakanmu, Ustaz Dr. Abdulbaki Shu'aibu Agaka. Karmakon.
قدم قدم.
Na'am.
أنا في ظله.
To, masha Allah. Na karɓi gyara. Babban jagoranmu a wannan zama kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya na wannan jiha mai albarka, Ustaz Abdulkadir Jilani Abbas. Tare da shi akwai, kamar yadda na ambata, kakanmu, wato shehin malami Abdulkadir Shu'aibu Agaka, Abdulbaki Shu'aib Agaka. Sauran malamai, musamman babanmu, Baban Sakkwato ko kuma Baba Sakkwato, malami na Malam Lawal Ahibba, da sauran manya-manyan malamai da ke wannan wuri mai albarka, wanda lokaci ba zai iya ba mu damar ambata kowa da sunansa ba. Na ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muridinku ne, ɗan ɗanku ne, ɗalibinku a gabanku, ɗauke da maƙala mai bayani akan matsalolin matasa a wannan lokaci da muke ciki da kuma hanyoyin walwale su. Wannan maƙala tana ɗauke da abubuwa guda biyar. Na farko dai, shinhiɗa ce game da mi ake ce mai ita matsala da kuma bayaninta, Allah ya tsare mu da ita. Na biyu, sanar da wane ne wato matashi.
Da kuma irin gudunmuwar da matasa suke iya bayarwa ga addinin Musulunci. Na uku shine matsalolin na matasa bisa ga mahanga ta addinin Musulunci. Na biyar, yaya za a yi a walwale wannan matsalolin na matasa. Na shidda, bayani akan gudunmuwar hanyoyin sufaye domin magance matsalolin matasa a cikin wannan zamani da muke ciki. Abu na ƙarshe shine kammalawa, muna roƙon Allah ta zama mai kyau. Takaitaccen bayani akan abin da wannan ta ƙunsa, kamar yadda muka sani, lokaci na samartaka, wato ko matasantaka, wani zamani ne wanda shine mafi daɗi a cikin zamanin rayuwar ɗan adam, wanda ya ƙunshi ƙarfi da kuzari da kuma guri na kowa a rayuwa akan matashi yake. Kuma su matasa, kamar yadda muka sani, su ne misalin matsayin jijiya a cikin al'umma, wanda zai yi wahala ɗan adam ya yi motsi ba tare da jijiya ba. Kuma su ne guri da muke da shi a nan gaba a cikin al'ummarmu, kuma su ne kayan aikin da ake sa ran a yi amfani da su domin kawo ma al'umma ci gaba. Sai dai tare da lalacewar abubuwa da kuma canjawar zamanin da duniya take shaida yau, matasan musulmi suna fuskantar barazana iri-iri wadda ta kawo gibi ƙwarai ga abin da ya shahi ci gabansu a tunani, ci gabansu a rayuwa, ci gabansu a ɗabi'u. Tare da cewa Musulunci ya ba wannan lokaci na matasantaka kulawa ta musamman saboda irin mahimmancin da take da shi a cikin al'umma, kuma Musulunci ya aza musu wasu lurarwa na tarbiyya ta ɓangaren hali waɗanda za su tsare su daga juyawa ko karkacewa zuwa ga akan alkhairi da abin da daidai. Babu ko shakka, hanyoyin sufaye da abin da suke da shi na ƙoƙarin gyaran rayuwa tare da asali na imani, wato da ɗabi'u kyakkyawa, suna ɗaya daga cikin mabuɗayye waɗanda masu matuƙar muhimmanci da za a yi amfani da su wurin buɗe matsalar matasa da kuma magance ta, musamman a cikin wannan lokaci. Saboda haka ake buƙata ga su wa'annan hanyoyin ko kuma ɗariƙun na sufaye da su sabunta hanyoyi ba tare da faifayewa ba, kuma su kasance wato sun shiga cikin kowane irin mataki na rayuwa, ba su tsaya kamar yadda aka sani a da a zamanin su Mujaddidi Ɗan Fodiyo, wato a cikin zawiyoyi da zaurukan ilimi ba. Ya dace yadda zamani ya tafi, wato su ma hanyoyin sufaye su ta daidai da zamanin domin taimakawa da zaƙulo hidda matasa daga cikin wannan ƙalubalen rayuwa da suke ci a yau. Muna godiya ga Allah, shine gabatarwa, wannan da ya halicci ɗan adam a cikin kyakkyawan wato halitta, ya bambanta ɗan adam ta hanyar hankali da fahimta da kuma gane abubuwa, kuma ya sanya kowace irin marhala daga cikin marhalolin rayuwa wato tana da wani abu da ake iya tsammani ga wannan rayuwa, kuma kowace matakin rai yana da wani wajibi da Allah ya ɗora masa. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne ko manzonsa ne, kuma ya iyar da manzancin da Allah ya azama, ya bayar da amana, wato ainihin yayi nasiha ga al'umma, yayi ƙoƙari ƙwarai wurin tabbatar da hanyar Allah, gaskiyar ƙoƙari har lokacin da abin da Allah ya kaddaro masa ya zo ya zo. Muna yin Allah roƙo ya tabbatar da salati da albarka ga shugabanmu Annabi Muhammad da waɗanda suka bi shi da kyakkyawan hali da tarbiyya mai kyawu har lokacin da wato za a kira samarayi ko matashi wanda ya tsatsata a cikin ibadar Ubangijinsa a ce ya shiga ya tsaya cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa wato sai ta Allah da ma'abuta wato kyakkyawan aiki. Ya ku ƴan uwa masu girma, bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina gabatar muku maƙala mai matuƙar fa'ida da muhimmanci wadda ta ƙunshi bayani akan matsalolin samari da kuma hanyoyin walwale su bisa ga mahanga ta addinin Musulunci. Wannan bisa ga munasabar tunawa da babban malami, shugaban zamaninsa wanda ya tsere ma tsara, hasken zamani, wato Mujaddidi Shehu Usmanu, ko da nake da tabbacin cewa wannan maidani ba cancance shi ba, na tsayu nan ne bisa ga kyautata zaton ƴan uwa, kuma ina roƙon Allah ya sanya ni akan kyakkyawan zatonsu, kuma ya min muwafaƙa ga dukkan abin da zai yarda da Allah, kuma ya sa Allah ya so shi. Kamar yadda na ambata, wa ake ce ma matsala? Idan ake ce matsala da ake cewa matsalolin samari, wato in an ce matsala, wani ɗan abu ne, tudu ko wata gaɓa ko wani gici wanda zai gitta ma samarayi A bisa ga hanyarsa wanda zai hana shi cimma muradinsa da yake so ya cimma a rayuwa. A duk lokacin da kake da wani abu a rayuwa wanda kake guri ka cimma na amfani ga kanka ko al'ummarka ko addini, amma ya zan an samu wani tudu wanda ya hana ma cimma wannan, to wannan sunansa ka riga ka samu wato matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah jama'a, kamar an ɗan fara yaya. Allah sai a tara hankali. Sai a tara hankali da Allah.
Na'am. Kusan duk abin da zai hana ma matashi cimma wani abu wanda zai yake da buri a rayuwarsa, ko dai ya zama mai amfani ga kansa ko al'ummarsa ko addininsa, to za a iya kira wannan matsala. Hakika musulunci ya shirya mu bisa ga hanya wadda za mu iya magance matsala, kuma ya tabbata muna aikin da za mu iya domin magance kowace irin matsala wadda muka haɗu da ita a rayuwa, wadda za ta hane mu cimma wani guri da muke da shi a rayuwa. Allah madaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya cewa Allah ba zai canja ma mutane abin da suke a kai ba, face sai mutane sun yi aiki wurin canja su abin da suke a kansa. Wannan yana ƙarfafa mana cewa wajibi na ɗan adam ya yi ƙoƙari ya fuskanci matsalolin da ke gabansa, musamman ma matashi, da kuma yin aiki domin ganin ya walwale wannan matsaloli domin samun yadda da ta Ubangiji Allah da kuma samun maslaha da zamantakewa kyakkyawa a ban ƙasa. Hakika matsaloli suna da yawa ga kowace irin rayuwa, amma manya-manya shine kamin ka magance matsala ya san ka san shin menene halin da matasan musulmi suke yau, ko ni matashi nake ciki yanzu. Sa'annan menene fatana ko gurina a nan gaba, me nake son na zama? Sa'annan mina na matsalolin da suka zo suka sha min gaba waɗanda za su hana min cimma wannan wato matsaloli? Kuma idan mun yi haka nan, yaya zan yi in jaye matsalolin domin in cimma burina na gaba? Waɗannan tambayoyin guda huɗu suna daga cikin abin da kowane matashi ya kamata da ma mahaifi ya aza a gabansa domin kallon rayuwar 'ya'yansa da matashin da ke rayuwa. Me ake so ya, me yake yanzu? Me yake so ya zan nan gaba? Sa'an nan bayan me yake so ya gaba, mina na zai hana mai cimma abin da yake so ya zam? Sannan yaya za a yi ya cimma wannan abin da yake so? Wannan shine, kuma babu yadda za a yi a san wannan, wato sai an fahimci masa matsala. Kamar yadda kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin aikosa, kasancewarsa ɗaya daga cikin matasa waɗanda Ubangiji Allah yake aikowa a zamaninsu domin su gyara al'umma. Dama dukkanin annabawa gaba ɗansu ana aiko su ne a cikin marhala ta matasantaka. To an aiko Annabi ya fuskanci matsaloli da dama waɗanda suka sha gabansa wurin iyar da wannan saƙon na Ubangiji Allah. Ya yayi? Shin ya ɗauki wannan matsalolin cewa ya rage, ya tabbatar da baya iyawa, ko sun karya mai gwiwa a cikin wannan? A'a, tare da yawansu da matsalolinsu da hitowarsu ta ɓangarora da dama, ya nemi taimakon Allah kuma ya yi aiki, musamman ga irin abin da ya shafi a yaƙin Handak. Wato za mu ga matsalolin ta ko'ina, za ka ga cewa har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda ke tare da shi sun yanke ƙamnar cewa akwai wani abu da za a iya samu. Amma Annabi zuciya ta yi dake, saboda ya tabbatar da yana tare da taimakon Allah, sai ya aiki na mi, na gina rami, ya yi ƙoƙari dogara ga Allah, kuma ya yi ƙoƙari ya himmantu da dama tai domin magance wannan matsala, kuma Allah ya kaddara aka wuce wannan matsala. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna a musulunci babu wata matsala face tana da magani. Duk wani abu da ka gani yana damun ka, akwai yadda za a yi a magance shi. Shi yasa Allah bai saukar da wani ciwo ba face sai ya saukar da magani. Bisa ga wannan kenan, idan muka kalli rayuwar matasan mu a yau da kuma bayan su da taɓarɓarewar lamuran matasan mu, wato akwai hanyoyin da za a bi a gyara wannan rayuwar da suke ciki saboda su ci gaba, domin su ne gurin al'umma. Ci gaban su ci gaban al'umma ce, lalacewar su kuma alama ce ta lalacewar al'umma, saboda su ne gurin al'umma ta gaba. Idan suka lalace, ba wani abu da ake tsammani ga al'umma ta gaba, saboda ƙashin bayan al'umma da gurin su ya riga ya lalace. Wa ake ce masa saurayi? Idan an ce matashi, wata rayuwa ce ko wani mataki ne rayuwa wanda yake farawa mafi yawa daga cikin rayuwar mutum idan ta kai mafi yawa daga shekaru wato na balaga. Wannan sun bambanta daga ɗabi'a zuwa ɗabi'a, har zuwa shekaru 40 wato a rayuwa. A musulunci wannan shi ake ce ma wato matashi. Babu shakka musulunci ya ba da muhimmanci ƙwarai ga matasa. Hakika musulunci, tare da kasancewar ta wato addini wanda yake tsararre, ya ba matasa wato kulawa ta musamman Domin ya san da su ne al'amurra na addini da na rayuwa ke iya samun ci gaba. Kuma wannan tana wato bayyana a cikin abubuwa da za su hito. Mun sani cewa matasa su ne jagororin canji da kuma kawo ci gaba. Mun sani matasa su ne mafi yawan al'umma iko da ƙarfi a cikin al'umma. Mun sani matasa wato babu wani abu da za a iya tsammani na rayuwa a ci gaba face sai an ga matasa. Idan mun ka dubi aba'an nubuwa, waɗanda suka ɗauke ta matakin farko matasa ne, irin su shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar wanda ƙaninsa ne a shekaru, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Ali, da kuma ainihin Arqam bin Abil Arqam, da kuma ainihin Ammaru Yasir. Waɗannan dukkansu sun ba addini gudunmuwa ne a lokacin da suke cikin wato matasantaka. Mujaddidin addini ma Shehu Usman bin Fodi, kamar yadda muke samun labari cewa ya ba da dukkanin gudunmuwar da ya fara ba gudunmuwa ne a cikin waɗannan shekaru na matasa daga shekara 20 wato zuwa 40. Maganganun sahabbai da kuma wato ainihin salaf akan me wato ainihin matasa. Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce ku yi karatu ya ku matasa kamin ku kai ga samun shugabanci. Malaminmu yana fassara wannan yana cewa ku yi karatu tun ba ku balaga ba, idan kun balaga za ku amara, idan kun amara za ku hayyawa, idan kun hayyawa za ku halaka. Alama za ku je wurin neman abubuwa na rayuwa wanda zai shagaltar da ku wurin neman abin da zai iya ciyar da ku a nan gaba. Saboda haka yana da kyau matasa su yi ƙoƙari su nemi ilimi a cikin wannan marhala ta matasantaka, domin su ne za su iya jagoranci da shugabanci nan gaba, wanda jahili ba zai iya jagoranci mai kyau ba. Yaya za a yi a tabbatar da waɗannan abubuwan unhwani daga cikin sha'anin matasa? Abubuwan da matasa za su iya yi ko suka yi da, na farko wanda ake buƙatar ga matasan yanzu shine na farko kira zuwa ga Allah ta hanyar wasa'il alhadisa. Abubuwan nan na zamani da muke da su waɗanda matasa sun ka shiga cikinsu, kamar social media ɗin nan, Instagram, WhatsApp, Twitter da makamantansu, yana da kyau matasa su himmantu wurin kawo ma kansu unhwani, al'umma su ko kuma addininsu, ba su himmatu wurin tallata wani ko kuma ingiza wasu zuwa ga ayyuka wanda ba na ƙwarai ba. Abu na uku shine su yi aiki na ɗa'a, na haɗin kai da haɗin gambiza wurin taimako da aikin alkhairi, kamar taimakon ainihin su shirya ƙungiyoyi na gyara wato unguwa, taimakon marasa ƙarfi a cikin unguwa, marayu da ba su zuwa makaranta, ta hanyar ƙarfinsu da nishaɗinsu da gurin da ake da su a kai ne. Ziyarori irin masallatai da asibitoci da yin samako wurin hidimar addini yana daga cikin abin da ake buƙata ga matasa, wato rayuwa ko kuma shiga cikin rayuwa ta mutane gaba ɗaya. Kada matashi ya isolation kai ne da nuna cewa shi ba cikin al'umma yake ba, a'a, yana da wani lokaci. A'a, ka ɗauka cewa kai na al'umma ne, me za ka iya yi a cikin wannan lokaci da kake domin kawo ma wannan taka al'umma ci gaba? Matsalolin matasa an taƙaita su a cikin wannan maƙala akan abubuwa guda biyar da kuma hanyoyin da za a magance su. Babban matsalar matasan da muke ciki a yau shine wato rashin tsalkin ruhi na rayuwa. Kamar yadda muka sani, babu yadda za a yi a ce ko zaituwar rai ko tsalkin rai, duk yadda za ka aza shi. Mahi yawan matasanmu a yau tunaninsu ba tunani ne wanda me ya kamata na zan ga addini ko al'umma ko iyayena ba. Kuma me ya kawo na wannan? Wato wannan aiki yana daga cikin abin da na kawo cewa watan ɗariƙun sufaye suna da gudunmuwa ƙwarai, domin babu abin da ke saita zukata kamar zikirin Allah ko yin ambaton Allah da ilimi tun farkon zamani. To idan aka yi ƙoƙari iyaye da malamai da su waɗannan ɗariƙoƙin suka yi gani ya za a yi domin dasa ilimi da zikirin Allah cikin rayuwa, ana sa ran zuciyar nan ta saitu ta yi tunanin nan gaba. Saboda ayyukan da matasa ka yi mafi yawansu yanzu za su nuna ba san me ake ciki yau ba kuma me gobe za ta haifar. Saboda haka akwai buƙatar a yi ƙoƙari wurin tsalkake ma matasa rayuwa. Rashin aikin yi yana daga cikin abin da an matsalolin matasa. Shine kuma barin abin da su mujaddadin addini sun ka assasa mu a kai nai a cikin wannan daula na abin da ya shahi sana'o'i na dogaro ga kai da wadatuwa da cewa gwamnati ko boko zai iya ɗaukar su. Wannan yana daga cikin matsalar matasa: na yi karatu, ba zan yi wani aiki na dogaro da kai ko wani makamancin wannan ba. Abu na uku shine wato rashin biyar mutanen da sun kasan hanya su gwada musu hanya. Sai matashi ya zan babban mai saita rayuwarsa shine matashi dan uwansa, wanda ba yadda za a yi makaho ya nuna ma makaho dan uwansa ne wato hanya. Makaho bai taba nuna hanya ba. To biya hanyoyi miyagu da mutanen da ba su san hanya ba yana daga cikin abin da an matsalolin matasanmu wato a yau, wanda dole wannan sai ya ba da matsala ta huɗu: ɗabi'unsu da halayensu za su canja saboda ba su bi mutanen kirki balle su aza su ga hanyar kirki. Baya ga wannan, Wato ainihin matsin lamba da ake samu na tattalin arziki da kuma har a cikin gidaddaji, irin rashin aure ga 'yan mata su daɗe ba su yi aure ba, matsalolin rashin dogaro ga kai, matsalolin rashin karatu da sauransu suna daga cikin abin da ke wa matashi yawa a cikin kai har ya gabar ya ɗauko wace irin mataki domin kawo ma kansa mahita wadda wannan ba mahita ba ce. Miya za a yi a magance waɗannan matsaloli? Game da na ambata a cikin wannan matsala, na ambaci matsaloli guda biyar. Hanya ta farko shine wato a yi ƙoƙari a kafa, a girmamar da sha'anin aƙida da imani a cikin zuciyar matasa. Kamar yadda addinin Musulunci ya koya mana cewa kowane yaro abin haihuwa ana haihuwarsa bisa ga daidaitaccen addinin Musulunci. Uwayensa ne ke juya shi su mai sai ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse bisa ga abin da ya samu suna yi. To idan ba a yi ƙoƙari iyayen da malamai suka yi ƙoƙari wurin dasa ruhi mai kyau, inganta zuciyar yara tun matakin farko, to ba za a taɓa samun su zan masu tunani nan gaba me za su yi al'umma. Wannan yana samuwa ne ta hanyar kai su makaranta da dasa musu alkhairi da karantar da su Allah da sanya musu son Allah da manzon Allah da yawan ambaton Allah. Wannan zai sa zukatansu su tsayu kuma su san cewa su bayi ne kuma suna da wani amfanin da za su iya wa ubangijinsu da kuma bayan da Allah ya haɗa su ɓangaren mu'amala. Yadda Ubangiji Allah ya faɗi mataki da kuma unhwanan abubuwa ga sunan, an faɗi falaloli, Allah ya faɗi darajojin matasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yin unhwani da lokaci mai amfani, wato ainihin samun abokani nagari. A yi ƙoƙari abokani nagari, lokacin nan yana da tsada bayan Allah. Idan matashi bai yi unhwani da shi ba zai wuce. Babu abin da zai gwada mai hakanan sai in ya samu ruhi mai kyau wanda ka gwada mai me zai yi. Ya gane cewa yana cikin wani tsadaddan lokaci da zai yi wahala in lokacin ya wuce ya maimaitu. Saboda ya kamata ya igtinamul fursa. Kamar yadda Annabi ya koya mana cewa mu ci ribar ababe guda biyar kamin akasin ababen biyar su zo. Daga ciki ya ce ci ribar samartakarka kamin tsuhanka ya zo. Idan aka samu mutum wannan tunanin, to zai yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan dama, saboda kucewarta zai zan abu ne mai wuya, bal ma zai yi wahala, babu yadda za a iya dawo. To akwai matasa wannan lokaci cewa su ci ribar lokaci. Baya ga wannan, haɗa su da abokani na gari masu zuwa makaranta da kuma nisantar da su da miyagun ɗabi'u. Wannan haƙƙin iyaye ne da su kansu matasa. Idan za ka abuta da mutum, ka san menene kake sa ran samu daga gare shi. Idan za ku ga yaron ku da wani yana ɗabi'a da wani, ku san menene abin da kuke guri ga wannan yaro wato ya sama. Abu wato na huɗu, wato ainihin zaburar da matasa da yin musu aure tun a lokacin da suna cikin wannan samartaka. Yanayin da ake ciki na zamani da boko da yake jan hankalin matasa su daɗe ba su yi aure ba, da kuma wannan buƙata da a cikin rayuwar ɗan adam tana ɗauka ta zuwa ga aikata abubuwa na masha'a matuƙar bai kasance mai aure ba. Da za ku taimaka ku yi abin da Musulunci ya ce ta aurar da 'yan mata da samari a cikin lokaci, duk wanda aka aura zai shagaltu da wani abu da ya shahi iyali ne, ba abin da zai ruguje kai ne ko ya ruguje al'umma ta ba. Saboda wannan yana daga cikin hanyar da za a iya kawo wa matasa saituwa. Bayan abu na biyar, wato shine ƙoƙarin zan abin koyi. Mu magabata, ko kuma a ce magabatanmu su zan abin koyi kyakkyawa ga matasanmu. Idan ana karanta sira irin ta su Mujaddidi Shehu Usman da irin gudunmuwar da ya basuwa, wato wannan zai sanya muna kwaɗayi ka irin waɗannan taruka da aka yi wurin ganin mu ma bari mu kwaikwayi abin koyi da cikin rayuwarsu, mu ba da gudunmuwar da sun kai amfani da ita suka bayar a lokacinsu, wanda ya zan mafi wahalar lokaci da lokacin da muke ciki yanzu, amma suka yi tsaye suka ba da wannan gudunmuwa. To ya kamata mu haɗa su da abokani nagari, mu kuma yi taujihi gare su na hikima bisa ga wannan. Abu na shidda, kulawa da samari da ba samarin nan dama. Yadda samurayi da kuma nuna cewa shi ba kowa ba ne a cikin al'umma yana daga cikin abin da yasa yake jawo ma al'umma aiki mafi muni. To akwai buƙatar manya-manya malamai da iyaye da jagorori su mai da hankali ga abin da ya shahi rayuwar matasa. Barin su kara zube, to shine za su zama matsaloli. Duk wani abu da zaka ga an ce abubuwa na laihi, idan aka aikata su, in ka bincika zaka cimma matashi ne shekara 40 zuwa ƙasa ne. Kaɗan ƙwarai zaka gani waɗanda na tsallake waɗannan shekaru kuma ko shi zan tsotsai. Saboda haka idan za a jawo matasa a gwada musu muhimmanci, to wannan zai taimaka mana ƙwarai wato ganin waɗannan abubuwa. Akwai wasu matsaloli ta wata hanya da malamai suka ambata kan matsalar imani wadda tana da alaƙa da rashin tsarkin rayuwa. Matsalar ɗabi'u tana da alaƙa da rashin abokani na gari. Matsala ta al'umma shine babu ayyukan yi, Babu hanyoyin dogaro ga kai tsakanin matasa. Sa'annan akwai matsalar tattalin arziki. Mutum ko da zai tashi gidansu ba za su iya kai shi makaranta mai kyau ko wani abu makamancin wannan ba, wanda zai ilmantu har ya zan yana iya ɗaukar kai ne ya kuma ɗauki wasu al'umma. Baya ga wannan, akwai matsala ta rashin karatu da karantarwa bisa ga manhaji da ta ce mai kyau, domin da za a yi wanda manhaji irin su na Mujaddidi Dan Fodiyo, to insha Allahu za ka ga abubuwa wato sun gyaru. Bisa ga wannan, yaya za a yi a walwale wa'annan matsalolin na al'umma? Babu yadda za a yi a walwale wannan matsalolin na matasa face sai an yi ƙoƙari wurin ganin an dasa musu zuciya imani da ruhi mai kyau a cikin zuciya, tarbiyyantar da su bisa ga aƙida ingantacciya, da kuma zuba musu wayewa ta zamani tun suna ƙananun yara domin su tashi bisa ga wannan wayewa. Ƙoƙarin sa musu son Allah da son manzon Allah tun suna ƙananu a cikin zukatansu. Tabbatar da ko kuma zuba musu kyakkyawan ɗabi'u da gwada musu kyakkyawan ɗabi'u da ƙoƙarin gwada musu hikimar kyakkyawan ɗabi'u a cikin rayuwa. Zama abin koyi, magabata su ma su zan ƙuduwa mai kyau waɗanda matasan za su yi riko da su, su ma ƙoƙari. Sa'annan tabbatar da ɗabi'u na ƙwarai musulunci a cikin dukkanin ɓangarorin rayuwa, zaburar da matasa akan yin siffantuwa da ƙawatuwa da ɗabi'un ƙwarai abin gode ma, kamar gaskiya, amana, adalci, tare da kuma zuba musu wayewa ta zamani a cikin dukkanin al'amurra. Baya ga wannan, akwai zaburar da matasa akan ɗaukan mas'uliyar kansu ba tare da tsaya dogaro da wani ba, kamar ɗan siyasa ko wani uba ko wani makamancin wannan, ta hanyar aza bisa ga hanyoyi na dogaro ga kai na sana'o'i. Baya ga wannan kuma, ƙarfafa ma matasa wurin gina al'umma da ba su dama a cikin kowane irin al'amurra. Wayannan abubuwa idan aka riƙe su, to insha Allah matsalolin matasanmu za su yi. Daga cikin kuma abubuwan da za su kawo muna wato walwalewar matsalolin matasa, akwai kulawa da karatu da karantaswa. Akwai gudunmuwar da su malamai da masu tarbiyya a makarantun ne da zauruka da zawiyoyi za su ba su a wurin cika ruhin matasa bisa ga abin da Allah ke so da manzo ne. Baya ga wannan, biyar tsarin shari'a, wato at-ta'silu shar'i, tabbatar da tsarin shari'a ga hukumomi da shugabanni da ma gida a matsayinka na uba. In kai wannan al'amari zai sa matasa su gyaru. Akwai wannan kuma, su kuma al'umma suna da gudunmuwar da za su ba mai ƙarfi domin walwale matsalar matasa. Abu na biyat, wato ita daula, kamar jagorori, kamar ita wannan daula ta Usmaniya, akwai hanyoyin da za ta bi ta ƙoƙarin ganin an dasa ma matasa a islamiyoyi, a makarantun ne na firamare da na sakandare, shari'a da kuma tarihi na waɗannan magabatanmu domin su tasu bisa ga wannan tarihi. Babu ko shakka wannan shine hanyoyin da muka amfani da su, to muna walwale matsalar matasa. Sai abin da aka riskas a cikin wannan makala shine yaya za a yi hanyoyi irin waɗannan na bayan Allah, ɗariƙu na sufaye, su ba da gudunmawa wurin walwale matsalar matasa a cikin wannan rayuwa, a cikin wannan zamani da al'amurra na lalacewa da ci baya suka tattara a cikin matasan musulmi. Na farko, yana da kyau dai mu ma'abuta ɗariƙun sufaye mu kula da matsalar da muke ciki a wannan lokaci. Daga cikin matsala, kamar da na ambata, akwai rashin saituwar ruhi, wanda babu yadda za a yi ruhin matasa ya saitu, dole sai an koya musu ilimi da zikirin Allah. Bayan wannan kuma akwai abin da ya shahe wato samun wasu abubuwa baƙi, wayewa baƙuwa, kamar abin da ya shahe irin al'adodi na fina-finai da ta'assur da tathir, abubuwan da muke ɗaukowa ga wasu mutanen tsallake wanda aka zo aka indimami a cikin namu gargajiya, wanda wannan na sa matasa su bar namu su koma zuwa ga wannan sabo da yanzu. Baya ga wannan akwai juyawar ɗabi'u. Baya ga wannan akwai kawo wato rashin tabbaci a cikin abin da wato ƙarshe zai basuwa. Baya ga wannan akwai raunin ababen koyi daga malamai da shugabanni, wayanda abin nan zai iya tasiri ga su ƙananan yara. Idan suna da abin koyi, to za su yi ƙoƙari su yi koyi da su, amma in babu, kaga inda shanuwar gaba ta bi, Bahaushe yana cewa da baya wato nan za ta bi. Yaya za a yi wato hanyoyin matasa? Mun dai ta'arifi ita wato durƙu sufiya. Yaya za a yi su kawo matsala ko kuma walwalewa cikin wannan zamani? Abu na farko, su ƙosar da buƙatar ruhi na matasa, su ƙosar da buƙatar ruhi na matasa ta hanyar koya musu karatu da zikirin Allah. Bayan wannan, zama abin koyi na ƙwarai. Mu zan mu shugabanni, musamman jagororinmu, muƙaddamai da shehannai, su zan suna gwada muna ruhi na irin magabatanmu, wanda zai samu ma mu ɗamfaru da su in muka ga suna haka nan. Bayan wannan, wato yin ƙoƙari mu girmama ɗabi'u na addini, watsa wato ainihin rangwame da kore wato faɗa da jiji da kai da rashin haɗuwar kai cikin al'umma, wanda shi yana iya kawo daga cikin abubuwan da za su kawo ma wato matashi ci gaba. Abubuwan da za su kawo mana zikiri na jama'a da na ɗai-ɗai-ɗai, majalisai na tarbiyya, wato halƙoƙi waɗanda za a koya darussa na ilimi da kuma hidima ta al'umma. Waɗannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun yi, abubuwan da yawa waɗanda muka kawo, da kuma yin unhwani da wasa'il na zamani na teknolojiya wurin isar da saƙo na karance-karancen addini da makamantansu waɗanda magabatanmu suka yi, wanda matasan yanzu an ba su da wasu kafafe suna amfani da waɗanda ba mu ba ne, kuma babu shakka suna ɗaukar saƙo ciki ƙwarai, wanda kuma mu ga wannan abin magabata sun rubuta kuma sun tsara, amma ba mu yi amfani da wannan wasa'il na zamani ba, sai don tattala 'yan siyasa ko na makamancin wannan. Zama amfani da su wurin tattala karatuka da ɗabi'u na addini da gwada ma mutane menene a hanyoyi na sufaye, to babu shakka za a samu tattaruwar matasa a cikin wannan abin da muke kuma da kuma gyara hanyoyinsu da ɗabi'u a cikin wannan lokaci. Wannan a gurguje shine abin da wannan wato makala ta kunsa. Sai hatima a gurguje wadda ana iya karanta ta. Kamar yadda mun ka sani, matasa su ne ƙashin bayan kowace irin cigaban kowace al'umma, su ne sirrin cigabansu. Musulunci ya ba da kulawa da matasa, kulawa mai tsanani, ya kuma kwaɗaitas wurin a koyar da matasa tarbiyya ingantacciya, a lurar da su duka ga abin da suke iya isa na hanyoyin alkhairi da da'awa da ilimi da kuma mas'uliyar da a saman kansu da kuma al'umma. Wannan idan musulmi wato suka yi ƙoƙari suka bi wannan manhaji tsayayye, za su iya kawo magani ko waraka ga waɗannan matsalolin da matasa suke ciki, kamar yadda musulunci ya aza musu hanyoyin tsira a nan duniya da kuma lahira. Yana da kyau a matsayinmu na al'umma mu yi aiki tare, mu yi riko da hannayen matasa, mu taimaka musu, mu buɗa musu ƙofa domin su san mina na ya kamata gare su, mi kuma aka son su zan gaba, kuma yaya za a yi su zan haka nan da ake buƙata gaba. Muna roƙon Allah abin da muka karanta bisa ga sawaba shi ba mu lada, abin da kulwe kuma Allah ya yafe muna, kuma Allah ya gyara matasanmu, Allah ya sa mustaqbalin al'umman mu ya fi wanda muke ciki kyau, kuma ya ƙara tabbatar da matasanmu akan gaskiya da tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u kamar yadda magabatan namu wato suka gabatar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da fama. Ko shi dai ya yi zuha-zuha akan bayanan da ka hita ba 'yan ƙananan bayanai ba ne. Muna godiya ƙwarai Malam Zakariya Umar Aliyabawi da wannan fama, kuma da fatar matasa za mu ɗabbaka waɗannan nasihohi da malam ya bungula muna su, inda masu tsada ne ta gaske, wanda ba ko ina za ka iya samun wannan ba. Allah ya saka da alheri. A gurguje saboda lokaci, za mu mai da abin magana ga shugaban zama kafin dawowa a ci gaba da ajandodin da suka rage.
بسم الله الرحمن الرحيم. بادئ ذي بدء أشكر وأثني على المقدم الشيخ عبد القادر الجيلاني، لأن هذه مقالتين يعني لها وجهان يقابل الأخرى لتتم وحدها. بمعنى كيف نخلق العلاقة بين الكبار الصوفية وبين شبابهم. المقالة الأولى تتحدث عن مهام الشيوخ والألفاظ، بينما المقالة الثانية تتحدث عن واجبات الشبان. ذلك الذي يقوم به عندما دعاني أنا في الجامعة وأستاذ ياكازي في الجامعة ومجموعة أخرى من أهل الجامعة، وطلب منا كيف نوفق بين الطائفتين. هاتين الطائفتين كلها لها قوتها ولها مزاياها. لذلك هذه مقالتان، هاتان المقالتان تصدق ما أقوله عباد الله. ومن هنا دعتني هيئة طلاب makarantar zaure في السنتين الماضيتين، وهم يعني 200 مدرسة تواجدنا هناك، وشكرتهم ورأيتهم، ورأيت أنهم كانوا يقدرون على قراءة النصوص القديمة، النصوص القديمة من المتون كانوا يستطيعون أن يقرؤوها يعني عن ظهر قلب، لكنهم ينقصهم الشرح والتوضيح الاستنباط. وكذلك رأيت في أساتذة الجامعة إنهم كانوا يعرفون طريق البحث العلمي، ولكن ينقصهم القدرة على قراءة النصوص. ولذلك أوصي نفسي، أنا ابن makarantar zaure وأعتز بها. قبل أن عطفت على المدارس النظامية في نيجيريا وفي ليبيا. لذلك يسهل علينا. لماذا؟ لابد من التنازل. Mutane makarantar zaure ya kamata su yi tanazuli, su karanta mabadi yani al-bahth al-ilmi, su fara su karanta research method, mabadi, aiwa, yu'inuhum indama yaktubuna buhuthahum, hatta li'anna hadhi, saboda wannan turukul bahthi ya sama ilimin duniya gaba ɗaya. Har da malamin zauren Laraba yau, kowa da kowa sun karanta wannan. Kamar malamin jami'a, dole su kuma su yi tanazuli a karanta nususul qadima. Alhamdulillah, al-yawm lamma rahila الوزير الشيخ وزير جنيد رحمة الله عليه، وزير جنيد، أدركت أواخر حياته لا يكتب كتابا إلا وجمعني مع وزير اليوم نقرأه مع سكمل malamin wanda ya rasu littafi kaman kazalika kuma shehun malami. لذلك هذا نشره اليوم. لذلك لا أريد أن أتكلم كثيرا، إلا أتمنى منكم ومني أن نعمل بهذه الوصية الذي يقوم بها الشيخ، يعني نسانده. إذا استطعت الآن أن ينجح الربط بين الكبار والشبان، هي منفعة كبيرة. ووعدته أنني بدأت الآن أبشر بهذه الرسالة في إيلورين، أبشر هذه الرسالة في إبادان وفي أبيوكوتا وإجابودي وفي بنين وغانا ومالي وتمبكتو. نفعني الله وإياكم. بخلاصة شديدة المقالة الأولى. مقالة الأولى للدكتور زميلي، يقول: مساهمة العلماء الجهاد في توفير الأمن والاستقرار. طيب، نحن اليوم في حلقة الصوفية، يحسن أن نعدل هذا العنوان إلى بناء السياسة الشرعية في عهد بني فوديو، أسس وقيم، لأنه يتحدث عن السياسة الشرعية التي قام بها يعني الجهاديون، قام بها العلماء، علماء كلهم يعني على قبائل مختلفة. طيب، فهذا العنوان استطاع أن يفي وعده ووعده، وعد، ولكن وعده غير مكذوب. أولا جاء بالأسباب والدواعي وحالة البلاد من الفساد، الفساد السياسي والاقتصادي والاجتماعي قبل شيخ عثمان بن فوديو. وهؤلاء العلماء في هذا العهد أخذوا الأمور من مصبها وذهبوا أولا إلى العلم، ثم إلى الدعوة، ثم إلى الهجرة، ثم إلى الجهاد، فبناء الدولة الإسلامية عباد الله. هذه هي الأهداف التي دعت. كذلك كيف أقاموا هذه السيادة الشرعية وهي الثوابت الأربع؟ بالله، malam, malam, don Allah, ina son gani wannan suna baya. Tare da su. ما ثوابت السياسة الشرعية؟ لما لزم الأمر بايع عبد الله وبايع معه صاحبه عمر كموني، ثم عامة الناس على طاعة الله وطاعة رسوله وسلم وقيادة الشيخ عثمان بن فوديو، إلى أن تمت المعارك. المعركة الأولى موطن هجرته كدو، وموطن المعركة الأولى كتو، وهي بمثابة معركة بدر عند الرسول، ومعركة سونسو في مقابلة معركة أحد، وفتح الفتوح في مقام إنا فتحنا لك فتحا مبينا. هذه ثوابت عباد الله. جعل الناس يثقون بالشيخ عثمان بن فوديو أميرا، فجعلوا القرآن الكريم شريعة، والشيخ عثمان أميرا، والمسلمون أمة، وسيفاوا مقر الدولة بالمرة الأولى، ثم عدلوا إلى سوكوتو بيد محمد بلو رحمة الله عليه. هذه هي الثوابت الأربعة ثبتت بأن الشيخ عثمان بن فوديو هو الوليد. الشيخ عبد الله الآن يتابعون عندما كنا بكانو. شيخ، إذا كانت تدور عندما كانوا. الشيخ عثمان بن فوديو عباد الله هو الذي عندما قال الله جل شأنه: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم، الملك القدوس العزيز الحكيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، إلى قوله تعالى: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. وآخرين منهم سيأتون مجددون، لكن في الظاهرة من هذه الأربعة، فجاء الإمام مالك مجددا في جمع الموطأ، فجاء الإمام الشافعي في أصول الفقه، وسيبويه في النحو، وعبد الله بن فوديو علامة نادرة الزمان وعلامة السودان. كبير الله.
الله أكبر.
هكذا كان الله يعطي كل واحد منهم بحدود طاقته. أما الشيخ عثمان بن فوديو جمع له هذه الثوابت الأربعة.
الله أكبر.
القرآن شريعة، وعثمان أميرا، والمسلمون أمة، والسوكوتو أو سيفاوا مقره. هذا ما كان من مقالة الأولى، لكن هكذا عرضه. لا، لكننا اليوم عباد الله نحن، بالله، اسمعوا لي. عباد الله، نحن اليوم في ذكرى السنوية للشيخ عثمان بن فوديو. شيخ يقول: والشعر إن لم يكن ذكرى وعاطفة فإنما هو تضييع وهداء. إذا لم ما تلقينا اليوم الدرس والعبر، نحن في زماننا اليوم، الزمان اليوم يسعون وراء أين التواصل. يظن الناس بأن بدء التواصل الفكري يعني الأمة، الأمة، يتحدثون عن الأمة، الأمة، كيف يكون المسلمون هذه الأمة. الناس يسعون اليوم ويسعون إلى الشرق وإلى الغرب، ولكن أنا أقول لكم أن المنطلق الصحيح، المنطلق الصحيح في تواصل الفكري، بمعنى أين نجد مرة أخرى الدولة الإسلامية هنا؟ ذلك أن دولة العباسية سقطت في القرن السادس الهجري، وجاء عصر الممالك وانتهت في 12. هذه يعني العصرين لم يسقط العربية، ولكن العربية سقطت في هذا العهد، سقطت العربية وهي رابطة. عندما سقطت العربية في الشرق والغرب، قامت هنا في نيجيريا على يد من؟ شيخ عثمان بن فوديو يمسك الشريعة والعربية. كبروا الله. وهكذا اليوم عباد الله، ليس لنا حجة عباد الله. ومن هنا في أسئلة التي سألوني أمس، يعني في جاءوا جزيرة، إذاعة الجزيرة في قطر، جاءوا أمس وعملوا فيها الخبر، قالوا ما المنطلق والمنطلق، بمعنى لابد أن نجدد بيعتنا للسلطان، نجدد بيعتنا، فيكون دجل، تكون دجل موطن التجمع، عاصمة كبرى اليوم، وغربها غانا القديمة إلى مالي، إلى السنغال، إلى نيجر، هكذا. وفي يعني شرقها برنو، وفي شمالها أهير، وفي جنوبها مملكة يوروبا. هذه جغرافيا. نحن باسم يعني الخليفة نوجه طلبنا إلى السلطان أن يجعل يعني دجل يعني مركزا دوليا. تينوبو وعد بأنه سيبني المكتبات في كل مكان. نحن نطلب منه أن يأتي بهذه المكتبة الكبرى في دجل. فأنتم العلماء، أنتم الصوفيون، أنتم الإزاليون، أنتم الأكاديميون، التفوا حول السلطان ليعود مجدنا، ليعود مجدنا، ويكون مرة أخرى. ما دامت سكوتو لا تزال القرآن الكريم شريعته. كبروا الله. هل سكوتو ترك القرآن شريعته؟ لا. والسلام عليكم ورحمة الله في هذا. نعم. رحم الله السلف وأنسى في أثر الخلف. المقالة الثانية تحدث للشباب، الشباب ودورهم، ودورهم. هو يقول: مشكلة الشباب وحلولها على ضوء الإسلام. نعم، أخذ دقيقة، دقيقة. يعني مشكلة هنا كما ترون يقولون المشكلة أم المخترعات. فقط يزيد إليها، يقول مشكلة الشباب وحلولها على ضوء التصوف الإسلامي.
وهكذا فعل الأستاذ، يعني ذكر أمور كثيرة وشرحها شرحا وافيا. لذلك الشباب اليوم نتمنى منكم أن تكونوا أطباء صوفيين، أن تكونوا أطباء مزارعين كما يقول هو. خلاصة ما يقوله هو الذي أقوله، بمعنى أنتم اليوم نحن نحتاج إلى technology، technology الحكومية، technology المحلية، technology، technology. ذلك الذي يقوله الله جل شأنه: كل نبي إلا وآتاه على مثل ما يناسبه في الحياة والأكل. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. أوحينا إلى نوح أن يكون يعني الخبير عن الماء، نعم، وإبراهيم عليه السلام في العمارة، وعيسى في الطب، ويونس في الأخلاق، وأيوب 19 Corolla، كبر الله، وسليمان aviation، وآتينا داود زبورا وششر ورسلا قد قصصناهم عليك، وكلم الله موسى يعني ببيت، لكن الله يشهد ما أنزله إليه بعلمه والملائكة يشهدون. الله هو الذي أعطى كل الأنبياء شهادته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, mun saurari muhadarori guda biyu kuma mun saurari ta'aliki muhimmi wanda lallai da tashin gar profesa ya yanzu da ina ganin ba dan da uzurka sun yawa ba, wani abu da aka yi wurin maulidi a ce sai sahi, ina ganin da haka za a miƙe da ita. Allah ya saka alkhairi. A kafin gaba ga ajandar mu ta gaba, akwai littafi da ɗaya daga cikin muƙaddamanmu na ɗariƙar Ƙadiriya kuma matashin malami mai koyarwa, Malam Muhammad Al-Kamil, ya rubuta littafi wanda ya shahi kusan muƙalar da Dr. Siraj ya gabatar. Littafin yana nan an haɗa shi a kwamfuta da hardcover da komai. Firintin da ya rage mai yiwa yana cikin tsare babbana ta taron maulidin Shehu. Da haka za mu ji sunan littafin daga bakin shi na.
Assalamu alaikum warahmatullah. Game da wannan magana da Malam Mustapha ya kawo, lalle babu shakka na rubuta littafi game da tarihin Alkatibu Mustapha, wanda aka ce ma Mustapha Bindo, kakan mutanen gidan Sarkin Horomi. To alaƙar maƙalar da wannan littafin, wannan Wilayatul Hima da shi Mallam Sirajo ya yi magana. Dama yadda sunan littafin yake, Manhalus Safa fi tarjamatil Katib Mustafa wa ta'arifi Wilayatul Hima. To saboda wannan nukta ce gaskiya mai muhimmanci, shi yasa shi malam ya kawo wannan magana ta musamman game da abin da ya shafi samun tsaro. Rashin kula da wannan hima da ka'idar da ya kamata a bi ta su mujaddadi da sun kalli wurin tabbatar da samar da tsaro, tun daga abin da ya shafi town planning din na cikin gari da irin abubuwan da ke faruwa da kuma gandayen daji da aka aunewa da matsaloli da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya. To an ɗan yi ishara ga wannan nukudat. To shine, amma da littafin gaskiya ba zai samu daidai wannan munasaba ta lokacin Maulidin Shehu ba. Insha Allah dai zai zo nan gaba kaɗan. Aiki da ya nisa, ana nan ana shirye shiryen buga shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ina ƙara jinjina ga shi maulanmu Abdulbaki, Dr. Professor Abdulbaki Shu'aibu Agaka. Ina cewa kuma shi kuma ja'ana walillahi alhamdu mujaddidan lil balaga. Jazakallahu khair.
Masha Allah, barakallah, Allah ya saka alkhairi.